Idan ka raina inda kake, babi na 48. Bismillahirrahmanirrahim. Bai iya ba ta amsa ba sai miƙewa ya nufi ɗakin da Humaira ke kwance. Yana shiga ya tarar barci take. A hankali ya zauna ya tsira mata ido. Me yayi zafi haka Humaira? Gashi Allah ya bani abin da nake neman ido a rufe amma ya tafi. Ido ya lumshe ya furta astaghfirullah. Ya yi imanin wannan cikin koda ba a yi haka ba ba mai zama ba ne ba zai yi tafiyarsa ne. Amma sosai ya ji abin a ransa. Farkawa Humaira ta yi da kuka. Ta kai dubanta wajen Sudais tana yi masa kallon tsana. A fili ta furta, ni kake cewa kana wata kana so a gabana Sudais? Sudais ya miƙe ya ƙarasa wajenta da sauri ya dafa hannunta ya ce, ki yi haƙuri Humaira, kar ki kuma ɗaga wa kanki hankali kin ji. Kin ga sanadiyyar wannan tashin hankalin har mun yi asarar bebinmu, ki nutsu kin ji. Humaira ta yatsuna fuska don ta ƙara masa haushi. Ta kasa danne abin da ke ranta ta ce, ai daman ba haihuwar nake so ba, a haka ma kana wulaƙanta ni ina ga na haihu na tsufa. Da wani irin mamaki yake dubanta, kafin ya ji duk wani tausayinta da yake ji ya fice masa a rai. Miƙewa ya fice a ɗakin ya je ya bayar da katinsa aka cire komai na harkar asibitin. Ya shiga motarsa ya tayar ya koma gidansa. Yana zuwa ɗakinsa ya shiga. Ya jima yana nazari, tabbas hakan shi ne ya dace da shi. Don haka ya miƙe ya shirya cikin shigar kamala ya fice a gidan ba tare da ya nemi kowacce a cikinsu ba. Bai zame ko ina ba sai wajen Alwalin Humaira. Tun da ya fara magana cikin natsuwa da zaro kalamai Malam Ahmadu ke girgiza kai yana tir yana mamaki. Yana tunanin duk yanda ake ciki iyayenta ba su san da haka ba. Kunyar Alhaji Sudais ce ya ji ta rufe shi. Ya rasa ta ina zai fara har gashi mai aukuwa ta auku, wato ya yanke hukuncin da dole a dube shi tunda sai da ya yi dogon nazari. Cike da kunya Malam Ahmadu ya ce, ka yi mutunci, ka yi kawaici, ka yi haƙuri. Ka nuna fushi amma da alama yarinyar ba ta san inda aka nufa ba. Na yi mamaki, na ji kunya da jin wannan lamarin da wai Aisha Humaira ke aikatawa a gidan miji. Shin iyayenta ba sa nusar da ita ne ko kunnen ƙashi ne da ita? Ban san ta ina zan fara baka haƙuri ba Alhaji, sai dai na ce ka san 'ya'yan yanzu ka haife su ne baka haifi halinsu ba. Ka yi haƙuri kuma za a yi yanda ka ce ɗin insha Allah. Shi ma yana matuƙar jin kunyar dattijon domin ya san mutunci. Bai so ba kwata-kwata bai so ba ta kai su ga haka da ita, amma sai da ta kai shi bango. Mijinta ai ba tsararta ba ne. Ko a shekarar haihuwa ya tabbata ya ba ta mai yawa. Amma sai tana yin tafiyar rayuwarsa tamkar ba ta cikin musulmai mai ma balle a yi maganar musulma. Bai iya ƙara komai daga haka ba ya miƙe ya yi wa Malam Ahmadu alkhairi na mamaki kafin ya juya gwiwa a sace ya bar gidan ya kama hanyar ma'aikatarsa. Yana son zuwa ya daidaita wasu lamuran ne. Tun da ya je yake aiki bai samu ya tsaya ba sai da ya tabbatar ya daidaita komai yadda yake so. Ya kwashi wasu takardu ya rufe ofis ɗin ya fito ya shiga mota suka yi da Samir su haɗu a gida. Bai zame ko ina ba sai airport. Ya je ya abin da ya yi ya ƙarasa gida. Yana zuwa bai neme su ba ya tsaya da Samir suka gama tattaunawa. Kafin ya tafi shi ma ya shige gida. Ɗakinsa ya je ya kwanta ya rufe ya kashe komai ya yi tsaye da ransa. Wayoyinsa ke kuka tun da ya fice ya kai dubansa ganin Momi ce kira ba adadi da maman Humaira, wanda ya yi imanin Humairan ne ke kiransa da wayarta. Kiran na Momi ya ɗaga ya yi sallama. Momi ta amsa cike da dattako ta ce, uban masu gida haka aka yi kuma? Sudais ya tsam kafin yake cewa hakan shi ne daidai Momi na. Momi ta gyaɗa kai za ta yi masa magana amma sai ya sauko domin bai iya fushi ba. Ba ta so ta tursasa shi a yi abin da bai dace ba. Nan ya yi mata doguwar sallamar da ta sha mamaki, a yarda ya ɗauki abin da zafi da yawa. Ƙarfe 8 na dare suna zaune a falon Rauda suna cin cakulet ya shigo ɗakin. Ƙoƙarin miƙewa Hafsa ke yi ya ce, ki tsaya ɗauko mata abin da za ta buƙata na hanya kawai sai ki je Samir ya kai ki gida. Da mamaki Hafsat ta amsa da to amma ba ta tsaya wani tambaye-tambaye ba, domin fuskarsa ba ta ba ta damar hakan ba. Rauda kuwa tsaye ta yi tana kallon sa. So take su haɗa ido amma bai yarda ba. Ransa a ɓace sai ta ji wani irin sanyi-sanyi na ratsa ta tamkar ba ta da lafiya. A hankali ta miƙe da nufin nufarsa amma sai ya shige ta ya bar ta nan tsaye ya yi wajen kayanta. Dogon wando ne da riga a jikinta don haka sai ya ɗauko mata wani hijab zurbuɗeɗe mai nauyin gaske mai ruwan bulu. Ya zo daidai inda take tsaye ya saka mata ya kama hannunta inda Hafsa ta bi bayansa da 'yar jakar hannu. Wata motar ce baƙa suka shige baya su Hafsat kuwa ya buɗe gidan gaba ya shiga.
Rauda gum kake ji ta afka tunani. Tsoro take ina za su, kar dai a je ya yi fushi zai mayar da ita gida ne. Ba su zame ko ina ba sai airport, yana yi yana duba lokaci. Sauran 'yan mintuna jirginsu ya tashi. Bai wani dogon bankwana da Samra ba suka fice yana riƙe da hannun Rauda, wacce ke rarraba ido tana kallon cikin airport ɗin tamkar an sako ta sabuwar duniya. Haka suka je aka shigar da 'yar jakar hannunta da wayoyinsa, kafin ya shiga ya je da fasfot ɗinsa, amininsa ya ja shi su je su kai ciki, suka shige aka sama wa Rauda tikitin tafiya. Domin abin na manya ne, suka fito ya tarar da ita nan inda ake jiran jirgin. Zama ya tsira mata ido ya tabbata tana da tambayoyi sai dai baya so, baya jin zai iya amsa ta a wannan lokacin. Buƙatar sa ya samu kulawa kawai. Ba su ƙara minti 20 a zaunen nan ba, Dad ya zo suka keɓe da Sudais. Suna zantawa, wanda Rauda hangensu kawai take, Daddy sai ɗan magana yake yana ɗan girgiza hannun Sudais, kafin suka yi sallama ya juya. Nan aka shiga haramar tafiya inda suka je wajen da za a tafi da su. Tafiyar awa 6 ne suka yi suka sauka a ƙasar. Suna fitowa Rauda ta shiga rarraba idanu domin bata gama rabuwa da firgitar wai ita ta shiga jirgi ba, sai ga ta an duro da ita a wata ƙasa ta daban. Hannunta ta saka ta damƙo na Sudais da yake tafiyarsa tamkar ƙasarsa yana abubuwansa da kuzari. A hankali ya kallo ta ya ga du a firgice take. Tausayinta ya ji ya ɗarsan masa, inda ya jawo ta da kyau jikinsa ya nuna mata wani tafkeken abu da ke walwali an rubuta Dubai. A hankali take ajiyar zuciya ta samu ta ɗora kanta saman ƙirjinta. A haka har ya fice ya je wajen reception ya bayar da takardarsa aka yi gyare-gyaren da za a yi aka ba shi keys ɗin motarsa da ya bari a nan. Ya fito ya baiwa ɗaya daga cikin yaran da ke fitar da motocin ya je ya fitar masa da ita fes da ita, domin kulawa ake ba su sosai da sosai. Sai da ya zagaya ya buɗe ya saka Rauda a gaban motar, kafin ya zagayo ya shige shi ma ya tayar da bismillah. Ya ɗauki hanya mai cike da tsaro ya nufi gidansa da ke garin. Rauda kam bata samu bakin magana ba sai da ta ganta a wani tafkeken ɗaki, wanda suna shiga Sudais ya caka ta ya zarce wajen bed ɗin ya yi bismillah ya faɗa a reron. Tamkar yaro yana mai kai hannayensa ya yaye hiramin da ke kansa, yana cusa yatsunansa cikin yalwataccen gashin kansa, yana lumshe ido alamar ya gaji, kuma yana tare da damuwa. Baki Rauda ta shagwaɓe tana kallonsa, ita gaba ɗaya tsoron garin take, ita tsoron komai take. Mama take so, wallahi Abba take so. Cike da sangarta ta ƙarasa ta zauna bakin gadon tana ɗan jan yatsunansa ta cinno baki tana ta yi ba ta yi magana ba. Sudais ya samu ya ɗan kallo ta ya girgiza kai a ransa ya ƙara ayyanawa. Yaro. A fili murya can ƙasa ya ce kulawa ake da yanayin miji, ko da kana da uzurinka sai ka ajiye daga baya ka bayyana mata. Kai ni dai zuciyata a gaskiya ba ta yi min adalci ba ehe. Ba ta ganin duk abubuwan da ke gabana. Ta tashi ta wani faɗa kan 'yar yarinya zaman auren ma sai na koya mata da alama. Rauda ta zaro ido ta miƙe tana kama ƙugunta ta ce, "Meme, ni ce yarinyar?" Sudais da ke kallonta ta ƙasan ido a ransa ya ayyana ta wani fannin ba, amma a fili ya ce, "Eh sosai yarinya ƙarama ki wani zo ki dame ni da taɓe-taɓen ƙafa. Yanzu kuma idan na ce zan taɓa ki ni ma ki ɓare min baki kina janyo min hadisai. Wai na so wa ɗan uwana abin da nake so wa kaina. Kina min wa'azi, na ji tausayin ki. To ki kuma taɓa ni ki ga yadda zan saka ki ihu a garin nan." Da wani irin kunya Rauda ta juya sumi-sumi domin yana maimaita abubuwan da ta faɗa ne a jiya. Daidai tana cikin azabar nan. Wajen da take tunanin bayi ne ta faɗa tana mai jin gajiya tana murmushi ƙasa-ƙasa. Kafin a fili ta furta ina son ka sosai. Tana fitowa daga wanka cikin sanda ta zo kusan wata farar riga shar-shar da ita, wacce ta san ita ya ajiyewa sannan baya ɗakin. Ɗauka dai ta saka cikin gaggawa kafin ta haye saman gadon ba tare da ta shafa komai ba domin bata gani ba. Can cikin barcinta take jin yam-yam jikinta na yi. A hankali ta saka hannunta don kwaɓe abin da ke bin fatarta domin a bacci take jin lallausan abu na bin jikinta. Jin hannunta ta yi ya lume cikin gashi da sauri ta buɗe idonta ƙirjinta na dokawa. A hankali ta furta wayyo Allah na da zafi kar ka yi min please sir. Sudais da ke ta fama ya samu ya ɗan ɗago a hankali ya ƙaraso ya rungume ta tsum a jikinsa. Muryarsa har ta canza kala domin daman a kame yake ya ce ki yarje min mata. Rauda ta ɗan girgiza kai ta ce da zafi mijina. Tana faɗi ne tana cusa fuskarta a ƙirjinsa. Wani irin yar ya ji da wani abu marar misaltuwa. A.
A hankali yake ƙoƙarin ɗago fuskarta har ya samu ya ɗago ya kafe ta da kallo can ya ce, "Sai na ji kamar kin kira ni da mijinki, kenan kin yarda da hakan?" Rauda ta sakar masa murmushi kafin ta tattaro duk wani ƙarfinta ta ce, "Mijina sannan kuma." Ta ɗan yi shiru kafin ta saka idanuwanta cikin nasa don ya yarda da abin da take faɗa ta ce, "Rayuwana, haskena, ruhina, soyayyata." Yanda maganganunta ke fita dalla-dalla haka suke sukansa ɗaya bayan ɗaya, tun daga zuciyarsa har zuwa gangar jikinsa. Gaba ɗaya jikinsa ya mutu. Jin kansa yake a wata duniya. Wani farin ciki marar misaltuwa yake ji. "Kina so na?" Ya tsinci bakinsa da faɗi tamkar sangartaccen yaro. Still idanuwansa na sarƙe da juna. A hankali Rauda ta ce, "Ina son ka." Wani wawan riƙo ya ƙara yi mata muryarsa a rikice ya ce, "Maimaita. Ki maimaita min ƙalb. Ki yi ta faɗa min na roƙe ki." Rauda da hawayen farin ciki irin lokacin nan da ta tsinci kanta a ciki ya wanke mata fuska na tsantsar ƙaunar mijinta da tausayinsa ya sa ta kuramce. Ta manta halin da ta shiga a jiya. Ita mai tir da mata kan wannan lamari sai ga ta ta yi ƙundunbala ta kai wa leɓensa suka da nata. Ba ta tsaya nan ba ta shiga aika masa da saƙonnin da bata san malamin da ya zaunar da ita ya karantar da ita ba. Sai ganinta ta yi tsundum a harkar tana ba da himma. To ya maje zuwa biki bare sarki ya yi gayya. Sa ya tsinci kansa a halin zuru, ya kasance ya yi zuru, ya zama marar wayo, sai a jikin 'yar ƙaramar yarinyar matarsa. Raudarsa ta diro masa abubuwan da ya cire tsammani da lamarin mata. Ta shayar da shi mamaki ta saka shi farin ciki a lokacin da ya nema ya rasa. Kai Allah amin ya dawwamar da shi da Raudarsa. Rauda ƙamshi santsi Rauda ɗanɗano haka santinsa ya kasance. Inda Rauda ta kuma jin jiki domin wannan karon ma komai da zafi-zafi yake zuwa. Ɗan ƙaramin hauka ne take zuba masa a asibiti tunda ta buɗe idanuwanta ta ga mahaifiyarta, mahaifinta a zaune sun yi zugum. Tambayar da ta fara jefo musu ita ce, "Ina Alhaji kuwa?" Wani sakaran kallo uwar ta watsa mata kafin ta ce, "Yana inda kika aike shi Aisha Humaira. Yau dai kin samu abin da kike nema, yau dai kin yi ƙoƙari wasan naki ya yi armashi. Kin kai shi bango Humaira, sai ki warke a sallame mu mu fice gida mu je ki rungumi uban da za ki runguma." Da kallon rashin fahimta take bin mamanta da shi, kafin ta juya wajen mahaifinta. Kai ya kawar shi ma haushinta yake ji ainun. Ya kalli matarsa ya ce, "Ki bari mana har mu je gida." Ta kallo shi ta ce, "Ka bar ni na haifar da baƙin ciki Alhaji." Ita a nan har ji take ta shanye shi sai yanda ta yi da shi ko me. Yarinyar nan ƙwaƙwalwar kifi ne da ita, banza ce wawiya ce bata san ruwan da ke wankarta ba. Mama please ki tsaya, me kike nufi da maganganunki ne? Ni na kasa fahimta. Humaira ta faɗa tana ƙoƙarin tashi daga kwancen tana faman janye abin ƙarin ruwan da aka saka mata. Mama ta ce kai tsaye, "Ina nufin hankalinki ya kwanta ya kore ki gida sakamakon rashin hankalin da kike toya masa ya gaji, domin ba tare aka halicce ku ba. Ya gaji da taɓara da hauka don kuwa ba haihuwarsa kika yi."